لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin cikin ƙara kasancewa tare da ku a wannan zawiya mai albarka yau Laraba, a 2 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, daidai da 8 ga watan 8 ko 7, 7 ga watan 8, miladi Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofa Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawud da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman na Fodwe radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka. Hadisi na 280, malla ya ce haddasana Isa ibn Hammadin. Isa ibn Hammadin ya ba mu labari, ya ce akhbarana Laisu, shi ma ya ba mu labari, Laisu ibn Sa'adin, an Yazid ibn Abi Hubayb, daga Yazidu dan Abi Hubayb ko Habibin, Abi Habibin, an Bukair ibn Abdullah, daga Bukair ibn Abdullah, wato ibn al-Ashja'i, na'am, an al-Munzir ibn al-Mughirata, daga Munzir ibn al-Mughiratu, shi ku an Urwa ibn Zubair, daga Urwa ibn Zubairi, anna Fatimata bint Abi Hubaysh, cewa sayyidatuna Fatima bintu Abi Hubaysh haddasathu, ta bashi labari, shi Urwa ibn Zubairi ta bashi labari, annaha ita sa'alat Rasulullahi, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fashakat ilaihi dama, sai ta kai ƙarar, wato ta kai kukan jini wanda ke zuban mata. Ma'ana ta tambaye shi cewa tana haila, kuma kwanukan da ta saba yin haila har sun kai, amma ta ga jinin bai tsaya ba, alama kenan an samu matsala. Dama muna cikin bayani akan jinin istihala. To sai tabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ta nemi fatawa gare shi, ya za ta yi? Faƙala laha Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, inna ma zalika irqun, haƙiƙa zalika wancanan ka jini da ke gani bayan ƙarewar kwanukan al'adarki waɗanda ki saba yi, ki ga jinin ya ci gaba da zubo miki, to irqun, wata jijiya ce ta jini wadda ta gwabci, ma'ana baki da lahiya, don haka sai ki tafi zuwa neman magani. Don haka fanzuri, sai ki diba ki gani, iza a ta ƙurƙuki, idan jininki ya zo, falatu salika, da ki yi sallah. Don haka sai ki yi nazari mai kyau, ki zamna ki yi nazari, wato ki bambance tsakanin jini na haila da jinin istihala, tunda shi jinin haila an san wanda yake, yana da haske ne kuma bai da irin wannan mugun wari. Shi ko wancan na istihala yana da duhu kuma yana da wari. Akwai matan da suna iya rarrabewa tsakaninsu. Can baya za a yi bayanin cewa ita Fadimatu bintu Abi Hubaishin tana daga cikin matan da ke bambancewa tsakanin jinin haila da na biki, bai da na istihala. Shi ya sama ta yi wannan tambayar, ta ga yanayin jinin ya canza.
Da yanayin kala tai, da yanayin wari ne, da yanayin zuba tai. Don haka ta gano ba ta da lahiya. Ko ko a'a, lokacin zubar jinin har ya ƙare, don haka ta nan ta gano ba ta da samu matsala. Shi na ce ba ki gani da za a ta uki, idan lokacin hailarki ya zo, idan hailarki ta zo, ma'ana kwanukan da ki saba cewa kwana kaza ga wata al'ada ke zo mini, to da wannan lokacin yayi, to fala tusalli, kada ki yi sallah. Don haka shi abin da zaki kula da shi, da ke ga lokacin da kika fara al'ada ya kai, to sai ki yanke, ma'ana sai ki dakatar da sallah, sai ki kaddara kanki matsayin mara wadda ke haila, ba za ki yi sallah ba, za ki ci gaba da abubuwa na ibada ba. Fa idza mara qar'uki, idan wannan jinin naki, wannan hailar take ta wuce, ma'ana idan kwanukan da ki saba yi kina al'ada suka yi suka wuce, ma'ana kila ke saba yin kwana 3 ko kwana 5 ko 6 ko 7 ko 10 ko 12 ko nawa ki saba ne, to da ke kai waɗannan kwanukan dama baki da lahiya, jinin ba tsayawa zai yi ba, to kawai sai ki yi mi fata ɗahari, sai ki yi tsarkinki, sai ki ta ki yi wanka, don wannan jinin kenan yanzu ba na haila ba ne. Sun musalli, sannan ki sallaci ma bainal qur'i, abin da tsakanin wannan jini na farko naki na haila, ilal qur'i, har zuwa ga lokacin zuwan wani jini wanda ke saba yi lokacin tahowa te. Don haka da wannan ya kace, in kamar kwana 5 kike yi, to ke kwana 5 kina yi, to shikenan da kwanan nan 5 sun kai sai ki kace, dama jinin babar zuba zai yi ba, sai ki ci gaba da sallar ki, ki wankan ki, ki ci gaba da sallar ki da sauran ibadodinki, kuma gehe guda kina cin kina neman magani. To ki ci gaba da sallar ki har lokacin da zuwan al'ada ke yayi. To da wannan lokacin yayi kuma shikenan sai ki dakatar da sallah, ki ci gaba da ke san yanzu matsayin mai haila kike. Yawwa. Na'am. To wannan hadisi dai duk shi ma dai duk yana ƙara nuna mana cewa mace mai haila wato ba ta sallah, in lokacin haila ta yi ba za ta yi sallah ba. Haka nan ita ma mai istihala tana sallah, amma in lokacin haila ta yi za ta dakatar da sallah. Da lokacin haila ya wuce, wannan jinin da ke taho mata to jini ne na rashin lahiya, don haka sai ta ci gaba da sallah, ba zai hana mata yin sallah ta ba da sauran ibadodinta, kuma tana nan tana da ɗan magani, matsayin matar lahiya. حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا جرير عن سهيل يعني ابن أبي صالح. Ya karɓo daga Suhailu, shina nuhin shi wannan Suhailu yana nuhin ibn Abi Salihin. Na'am. An Zuhuri, daga Imam Zuhuri, an Urwa ibn Zubair, daga Urwatu dan Zubairu. Qala, shi Urwatu ya ce, haddathani Fadimatu bintu Abi Hubaysh. Fadimatu bintu Abi Hubaysh wannan da muka yi magana ta yanzu, ta bani labari annaha amarat Asma'a, cewa ta hori Asma'u, waton ta hori Asma'u bintu Umaisin, ta hore ta, au Asma'u haddasatni, ko ko a'a shi Urwatu ibn Zubairi cewa ya Asma'u ta ban labari. In ma dai zan Fadimatu bintu Abi Hubaishin ita ta bashi labari, ta ce ta umarci Asma'u bintu Umaisin, tunda da sahabbai ne, ta umarci Asma'u bintu Umaisin, ko ko Asma'u ta bashi labari annaha amarat Fadimata binta Abi Hubaishin, cewa ta umarci Fadimatu bintu Abi Hubaishin. Ka gane, wato yana shakka ne, in ma dai zan Asma'u bintu Umaisin ta faɗa mai cewa ta ce Fadimatu bintu Abi Hubaishin ta yi mata fatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Fadimatu bintu Abi Hubaishin ita ta bashi labari ta ce Asma'u bintu Umaisin ta neman mata fatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أن تسأل رسول الله.
Ita Asma'u bintu Umais ya uwar Sayyidatuna Maimunatu ce, Ummul mu'minin Maimunatu, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwarsu guda da ita. An ce ita wani Asma'u Sayyidina Abubakar ya aure ta, ta haifar mishi Muhammad ibn Abi Bakar, sannan ta armi Ali ibn Abi Talibin, watan Ta yi hijira zuwa ga Habasha, sannan ta yi hijira zuwa Madina, ma'ana tsohuwar sahabiya ta ne, tana cikin manyan sahabbai mata. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu ya kasance yana tambayar ta fassarar maholki, tana daga cikin mata sahabbai wadda Allah subhanahu wata'ala ya sanar su a fassarar maholki. Sayyiduna Umar in yayi maholki yana tambayar ta, ya tambaye shi. To lokacin da aka kashe ɗanta Muhammadu ibn Abi Bakarin, to lokacin ta zauna cikin ɗaki ta ƙihita saboda damuwa. Lokacin fitintunun nan na tsakanin sahabbai aka kashe shi, to shi na har ta zamna cikin ɗakin ta ne ta bar hita. Na'am. To ta tambaye ta an tas'ala laha Rasulullahi, ta tambaye mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ta tambaye mata manzon Allah cewa sallallahu alaihi wasallama daga hukuncin jinin istihala da kuma shan ana sallah lokacin jinin istihala ko ba a sallah. To wannan shi a abin da mallam bai, abin da bai kawo a cikin wannan ba, bai kawo a cikin wannan hadisin ba abin da an ka tambayi annabi. Amma dai siyaki na magana yana fassara haka. To fa amaraha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci in ma dai Fadimatu ko ya umarci Asma'u, ya umarce ta an taqa'uda an salati, ta zamna ta bar sallah. An taqa'uda an salati, an taqa'uda kawai ko? To shi an salati shi a ce an taqa'uda ta zamna daga sallah, ta bar sallah al ayyama, tsawon kwanuka, allati kanat taqa'udu, waɗanda ta kasance tana barin sallah cikinsu. Ta zamna gwargwadon yawan kwanukan da ta san tana barin sallah cikinsu, ma'ana kwanukan jininta na haila. Wannan jinin da ya zo mata na rashin lahiya ne, don haka in lokacin al'adar ta ya zo, to ta bar sallah yawan kwanukan da ta tana al'ada. Yawwa, sun mami, sun mataktasil, ka gani, sannan ta yi wanka, ma'ana in ta kai yawan kwanukan nan, kamar yadda muka ce in ta kasance tana kwana 5, to sai ta yi wanka, ta yi wanka, sai ta yi sallah, ta ci gaba da ibadodinta. Sauran waɗannan kwanukan da jinin ke zo mata kwanuka ne na jinin istihala, wannan jini ne na rashin lahiya, sai ta tafi zuwa neman magani. Ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Qatadatu, Qatadatu ya rawaci wannan hadisi an Urwa ibn Zubairi, daga Urwa ibn Zubairi, an Zainaba, daga Zainabu binti Ummi Salama, ta ɗaya Ummu Salama. Ita Zainabu ɗaya Ummu Salama ce, Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita Zainab kenan ɗaya Abu Salama ta wannan da an haka shi. Ita Ummu Salama ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce mata, ya Rasulullah, an kashe mini ummu, an kashe mini mijina, an kashe mini mijina. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata, ya ce gashi shi na kaza, ta faɗi sifofi ne masu kyawu, ya ce ta tayi ta karanta addu'a. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ta yi ta karanta addu'a, in Allah so Allah zai hurhura mata da mafifici da gare shi. Daga cewa ya Rasulullahi, ana samun mijin da ya kai Abu Salama ma, balle wanda ya hishi ita ga wadda taka gani. Ana nan ana nan ko ta ƙara idda, sai shugaba ya biɗe ta sallallahu alaihi wasallama. To shi na ne. Na'am. To ita wannan Zainabu gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tashi, ma'ana ɗaya Abu Salama ta ce ta taho da ita gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana agola. Annabi ya rene ta sallallahu alaihi wasallama, da sunanta Baratu. Ya tambaya ita wannan yarinya mai sunanta, aka ce Baratu, sai ya ce a'a, ba sunanki Baratu ba, sunanki Zainabu. Na'am. Na'am. To an ummi, na'am. Anna Ummu Habibata, cewa Ummu Habibata binti Jahashin, ɗan uwar Zainabu binti Jahashin kenan, ita ma mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ko wannan Ummu Habiba ƴan uwar Zainabu bintu Jahashin, ummul mu'minin, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ita Ummu Habiba ga ƴan uwan matar shugaba sallallahu alaihi wasallama Zainabu bintu Jahashin, istuhidat, ita ma an same ta da zubar jinin istihala. To fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama an tada as-salat, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da tabar sallah ayyama aqra'iha, kwanukan hailatta, kwanukan hailatta, kwanukan da take haila, to sai ta dakatar da sallah.
Summa sannan idan waɗannan kwanukan da take haila sun ka wuce, taktasilu, ta yi wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah. Na'am. To qala Abu Dawud, ya ce wa Qatadatu lam yasma' min Urwata shay'an. Yace ga wata magana, ya ce shi fa Qatadatu bai jiyo komi daga Urwatu ba. Qatadatu bai cikin daga ruwatu an Urwata ibn Zubair, bai cikin almajirai ne. Don haka hadisi kenan akwai yan kida'i ciki ne. Don haka hadisi kaga da'ifi na farko kenan. Na'am. Sannan shi mai littafi ya ce lalle ya bibiyi a duk ruwayoyin wannan ruwayoyi, hanyoyi na wannan hadisi wanda Qatada ya ce an Urwatu ibn Zubairi, to babu inda an ka gane shi mausuli, ya zan akwai wani tsakiya, kuma ya kamata a ce akwai wani tsakaninsu, ya kamata a ce akwai wani tsakaninsu, amma kuma lalle an tabbatar da Qatadatu bai saurari hadisi daga Urwatu ba. Shi ko mai wannan littafi Bazul Majhud ya ce shi ya bibiyi wannan hadisin, babu inda ya taho mausuli, sai dai munqadi. Babu, lalle akwai rawin da babu, don haka hadisi munqadi na. Na'am. Qala Abu Dawud, ya ce kuma wa zada ibn Uyaynata, shi kuma Sufyan ibn Uyayna ya ƙara fi hadisin Zuhuri, ga hadisi Ibn Shihab az-Zuhri, an Amrata, daga Amrata bint Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zurarata, ya ƙara an Aisha ta, daga Aisha, qalat, ta ce inna Ummu Habibata, haƙiƙa Ummu Habibata, ita dai wannan waton Ummu Habibata binta Jahashin, kanat tustahadu, ta kasance an same ta da jinin istihala. Fasa'alat annabi, sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa amaraha an tada'a salata, sai ya umarce ta da tabar sallah ayyam aqra'iha, kwanukan hailatta, ayyam aqra'iha, kwanukan hailatta. Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce wa haza wahamun wahamun min Ibn Uyaynata, wannan wahami ne daga Sufyan ibn Uyayna cewa an tada as-salata ayyam aqra'iha ga wannan riwaya ta Ibn Habiba, ta Ummu Habiba. Lalle duk ruwayoyin da sun ka taho na wannan daga Ummu Habiba babu an tada as-salata ayyama aqra'iha, amma shi waton Sufyanu Uyayna sai wahami ya ɗauke, sai ya ɗauko wannan magana sai ya aza ta cikin wannan riwaya ta Ummu Habiba. Amma ga abin da an ka tsare dukkanin ruwatu sun an ka tsare da gare su, to babu magana an ta da as-salata ayyama aqra'iha, wannan magana babu ta. Haka nan kuma daga ruwatu an Zuhuri, an Zuhuri, waɗannan hadisan da wannan hadisi wanda muka fara, wannan riwaya da muka fara karantawa ta Zuhuri, ita da ma akwai an ta da as-salata ayyama aqra'iha ko ya hore ta tabar sallah, an taqauda al-ayyam allati kanat taqaud, ma'ana tabar sallah. To su ma sun ce dukkanin waɗanda an ka tsaro, waɗanda almajiran Zuhuri, to babu wanda ya kawo wannan magana ta cewa a bar sallah, babu ta, babu shi. Duk ba a ji wannan magana da gare su ba cikin hadisin da an karoito daga Imamu Zuhuri. Haka wannan kuma ta shi a Uyayna wadda ya rawaito daga Zuhuri, to shi ma dai haka nan na shi ma yayi wahami. Na'am. To illa ma zakara Suhailu ibn Abi Salih, sai wa abin da Suhailu ibn Abi Salih ya ambata wancan harko hadisin harko, wanda farkon hadisi, Suhailu ibn Abi Salih an az-Zuhri an Urwa ibn Zubair qala hadathani Fatimah bint Abi Hubaysh annaha amarat Asma'a wa Asma'a har ƙarshe, fa amaraha an taqa'uda al-ayyam allati kanat taqa'udu. To ai kaga daga Zuhuri ne, eh, daga Zuhuri ne. To shi na sun kace to nan Mallan Abu Dawud da misa yawa ga magana haka, ya ce dukkanin ruwatu an Zuhuri ga wannan hadisi na magana Ummu Habiba babu maganar tabar sallah, dukkanin ruwatu an Zuhuri. To sai ce sai wa hadisin da an ka karɓo daga Suhailu ibn Abi Salihin, wancan farkon hadisi, ka gane shi ko? Yawwa. To ya ce shi an ambaci maganar barin sallah, Amma kuma sun ka ce to misa Abu Dawud ya ce haka, alhali shi hadisin Suhailu ibn Abi Salihin ai ba hadisin Ummu Habiba na ba, hadisin Fadimatu na binta Abi Hubaysh. Eh, hadisin Fadimatu na binta Hubaysh. In haka nan na kenan an samu, ya samu wanda ka ƙarfafa shi kenan in haka nan na. To shi na can dai ƙarshe za su ce to duk da shi wannan kenan na hadisin Suhailu na Abi Salih, ashe kenan yana nuhin ba wai Ibn Uyayna ya ɗaya ya wahami ba, duk da wannan riwaya ta Suhailu na Abi Salih shi ma ya yi wahami, tunda dukkanin abinda an ka tsare daga almajirai Imamu Zuhuri na wannan hadisi ko na wannan magana na hadisi na istihala, babu wannan magana. Na'am. Na'am. To shi na kaga kenan tun da haka na shi Sufyanun Uyayna siqatun na hafizun siqatun adalun, gashi ya kawo wani abu wanda ya saba ma dukkanin almajiran Imam Zuhuri. Eh, to dama siqatun in ya saba masa qatu, hadisi ne ya zama mi shazi. Don haka kenan wannan hadisi shazi na, sai mu ce da'ifi na. Haka nan waccan riwaya mata Suhailu na Abi Salih, shi ma ta hanyar Zuhuri, shi ma ya saba masa ƙatu, duk da dai shi ma ya saba masa ƙatu, amma ta hanyar da ya ruwaici nashi hadisin ta hanyar Faɗi Bintu Abi Hubaysh. To ga kuwa shi wannan magana ta batun mace mai istihala ba ta sallah, tana barin sallah, magana ta wadda mujma'un alaiha, dukkanin mazahibul islami gaba ɗai wannan ijma'an nan, babu wata mazhaba wadda koda wadda ba ta ahlus sunna ba wadda ta kauce daga wannan tacce mai istihala na ba ta sallah ko tana sallah ba ta tana barin sallah. Ka gane wannan? A'a, mace mai haila tana barin sallah, an tada as-salata, tana barin sallah, ai barin sallah ne ce ko dukkanin mazahibul islami gaba ɗai, sunna su da waɗanda ba sunna ba, sun yi ijma'i akan cewa mace mai haila tana barin sallah, da mai istihala da wadda ba ta istihala, in dai lokacin haila ta tana barin sallah. To shi na sai ya kawo ɗangar wayoyi waɗanda ka nuna a lalle mace mai istihala da mace mai haila kowace su in lokacin haila ta yayi to tana barin sallah. Shi a waɗannan ruwayoyin da ya kawo. To sai ya fara da cewa Humaydi, al-Imam al-Humaydi shine Abubakar Abdullah ibn Zubair ibn Isa al-Qurashi al-Humaydi al-Asadi al-Makki. Shi ko yana daga cikin manya-manyan almajiran Sufyan ibn Uyayna, sannan kuma shine mahi girman su, sannan shine mahi tsarewarsu, sannan shi an mahi tabbata ta riwaya daga Ibn Uyayna. Duk cikin almajiran Ibn Uyayna, wangar an ka ce yayi wahami, to ga babban almajiri ne lamba 1, ya koyi riwaya ga shi mallamin ga na Sufyan ibn Uyayna, ya ce ya ruwaici hazal hadisa, wannan hadisi an Ibn Uyayna ta daga Sufyan ibn Uyayna, amma lam yazkur fihi tad'u salata ayyama aqra'iha, amma bai ambaci cewa tana barin sallah kwanukan da taka haila ba. Ya kawo shi wadami wada an ka sani anil hufazi an zuhuri, bai ambaci cewa tana barin sallah ba, duk da tabbatattan magana ta, amma dai bai kawo ta ba. To wannan ruwaya ta Humaidi, sai mallaman hadisi sun kace a to kenan ba Sufyan bin Uyayna yayi wahami ba, cikin almajiran Ibn Uyayna wani yayi wahami, tun daga asbatuhum nan an Ibn Uyayna, shi babban almajiri ne kuma ya yi su kiyayewa ga riwaya in dai daga Ibn Uyayna na. Yau ga shi shine Humaydi ya yi riwaya daga Ibn Uyayna, amma bai ambaci cewa ta da salata ayyama a qara'iha ba. Ashe kenan duk wanda ya rawaice riwaya ta Humaydi ta yi shi tabbata.
Don haka ashe nan wahami ba ga Ibn Uyayna yake ba, ga wani daga cikin almajiran Sufyan ibn Uyayna waɗanda sun kai riwaya daga gare su, sun ka shigo da wannan magana ciki, sun kai wahami, sun ka shigo da ita. Kaga an wa Ibn Uyayna mahita kenan ga haka. Na'am. Sannan warawat Qamiru bintu Amrin al-Kufiya, wato ta yi riwaya Qamiru. Na'am, tabi'ata Qamiru. Akwai wata kakanmu da aka ce ma, amma Amiru aka ce mata, amma Kamiru take. Amiru sai ka yi ta mamaki, na daɗe yana mamakin Amiru mace, ashe Kamiru take. To sai Hausa sun kamishe ta Amiru, Kamiru take. Allah shi musu rahama. Allah akbar. To ita wannan Kamiru din zauju Masruq ibn al-Ajda'i, matan Masruq ibn al-Ajda'i ta. Shi wannan Masruq dan Ajda'u an ce waton tabi'ina, amma kuma mukhaddarami, yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai samu tahowa Madina ba, bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba har shugaba yayi wafati. Hasali ma sai zamanin Sayyidina Umar ya taho, ko zamanin Sayyidina Abubakar bai samu shigowa ba. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambaye shi, mi sunan ka? Sai ya ce sunana Masruq ibn al-Ajda'i, Masruq dan al-Ajda'u. Al-Ajda'u ka kamar mai katsacca hanci, ana misalta shi da mara albarka. Sai ya ce al-Ajda'u ash-shaytan, shaytan shi aka ce ma Ajda'u, mara albarka. Sunanka Masruq ibn Abdurrahman. Ya samu haka nan. Na'am. An ce ya san fatawa ƙwarai da gaske. An ce ma ya da shi da Shuraihu, an ka ce tsakani ne da Shuraihu wahi zama mallami. Sai an ka ce to shi Masruqu inda ya ga abin da ya shafi fatawa na, to ya wuce Shuraihu, alƙali Shuraihu. Amma ga abin da ya shafi sanin hukumce hukumce na alƙalanci, don ko shi wani ilmi na mai zaman kai ne, sanin yadda za a yi alƙalanci. Shina yawa ka san mallami, kana iya fatawa da komi, amma wurin alƙalanci shi kuma wani abu na daban. Ga matsala ta taho ranka yanke mata hukunci, sai ka yi kuri. Iyaka abin da haka nuni ɗaya ka ɗauki littafi. To su ku alƙalai suna da wata gwaninta da wata hikima wadda wata kimiyya wadda Allah ya ba su, da wata ƙwarewa wadda Allah ya ba su, baicin karatun da sun kai, wannan nauyin da Allah ya ɗora musu, sai Allah ya cusa musu wannan hikima ta gano mai gaskiya da mara gaskiya cikin maganganunku da kuma aune-aune na hankali da sauransu. Kakkace da an ce wane kaza, wane kaza, shikenan ɗaya ka yi kaf ka yanke hukunci, to sai a yi kuri. To an ka ce shi ko Shuraihu ya hi shi iya hukunci. Na'am. To wannan kun ji riwaya ta farko wadda ta tabbatar da haka, cewa wato mace mai haila tana barin sallah. Sannan an Aisha ta, an karɓo daga Aisha ta ce almustahadatu tatruku salata ayyama aqra'iha. Ita ce wannan riwaya ta Kamiru ta daga Masruqu an Aisha ta, daga Aisha ta ce almustahadatu tatruku salata ayyama aqra'iha thumma tagtasilu. Mace mai jinin istihala tana barin sallah kwanukan zubar jininta nami na haila, ayyama aqra'iha, kwanukan zubar jininta na haila, sun mataktasula, sannan ta yi wanka idan haila ta ƙare, sai ta ci gaba da sallah. Ashe mai istihala tana mi? Tana sallah. Wa qala Abdurrahman ibn Qasim, ya ce an abihi, daga ubani Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, ya daga ubani annabi ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama amaraha, ya umarci mai jinin istihala an tatruka salata qadara aqra'iha, ta bar sallah gwargwadon kwanukan jininta na al'ada na haila. Ita mai istihala tana barin sallah qadara aqra'iha, gwargwadon yawan kwanukan hailarta. Kaga wannan hadisi ya tabbatar da tana barin sallah. Na'am. Warawa Abu Bishirin Ja'far ibn Abi Wahshiyata an Ikrimata mawla ibn Abbas kenan, an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna Umma Habibata binta Jahashi istuhidat, fa zakara mislahu, ya ambaci irin wannan hadisi. Kaga shi ma ga wannan hanya an samu cewa mace mai da istihala in hailarta lokacin hailarta wata na wurin sallah. Ga huɗu nan dai warawa Sharikun, Har yau dai Shariku shine Shariku ibn Abdullah ibn Abi Sharikin an-Nakhai, mun yi magana ta can baya. An Abil Yaqzani, daga Abul Yaqzani, an Adi ibn Sabit, daga Adi ibn Sabit al-Ansari, an abihi, daga ubani Sabit al-Ansari. Na'am. An jaddihi, daga kakani shine Adiyu. Na'am. An annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annal mustahadata, cewa mai jinin istihala dai ta da'u salata, tana barin sallah ayyama a qara'iha, kwanukan al'adarta, summa taghtasilu, sannan ta yi wanka wa tusalli, ta yi sallah. Kaga hadisi na huɗu kenan. Kuma na hadisi wannan Imamu Tirmidhi ya rawaice shi, kuma Ibn Majah ya rawaice shi. Na'am. Ta biyar ya ce wa rawal Ala ibn Musayyib, Ala ibn Musayyib shi ma ya yi riwaya an al-Hakam, daga Hakam dan Utayba, Hakam ibn Utayba, an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far al-Baqir kenan alaihi salam. Qala, ya ce inna Saudatu, Saudatu istuhidat, an same ta da jinin istihala, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa amara annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hore ta, ya ce mata iza madat ayyamuha, idan kwanukan jininta na haila sun shuɗe, ightasalat, ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Kaga wannan hadisi dai hayo ya tabbatar mana mai jinin istihala in lokacin hailar ta to tana aji sallah. Wai ba a yi mata hukuncin mara lahiya gaba ɗaya. A ce to ai yanzu ita ba ta da lahiya, ba a gane jininta na haila, ba a gane na istihala, don haka shikenan sai ta ci gaba da sallarta. A'a, tana barin sallah gwargwadon kwanukan hailarta, daidai kwanukan da ta san tana barin mi, tana barin haila, tana barin sallah, tana haila cikinsu. Na'am. To warwa Sa'id ibn Jubair ya yi ruwa an Ali, daga Ali ibn Abi Talib, wa Ibn Abbas, daga da kuma Ibn Abbas, ya ce al-mustahadatu tajlisu ayyam qur'iha, mai jinin istihala tajlisu, tana zama daga barin sallah, ayyamu qur'iha, kwanukan hailarta. To haka nan na dai. Kaga dai wannan hadisi ya tabbatar da haka. Mallama to abin da ya kaso ya nuna ma kai kaga waɗancan hadisan da an ka ce an kawo magana cewa mace mai istihala wato tana barin sallah in lokacin hailarta ya taho, ya ce to wannan ƙari na tana barin sallah, dukkanin ruwa ta a nan Zuhuri abin da an ka tsare da gare su lalle babu wannan magana ta tana barin sallah, babu ta. To kuma gashi matsala ta ya ce wadda mallamai sun yi ijma'i akan ta duk duniya, babu hanyar da ta kauce na cewa mace mai jinin istihala in lokacin al'adar ta ya taho tana barin sallah daidai gwargwadon kwanukan al'adarta. To shi yasa gargado waɗannan hadisan don su jaye ma wancan tunani. Kawai dai amana ce ta ilimi ta riwaya, in an ka yi ƙari fa lalle an yi ƙari, kwai shi kuma ƙari na yi kuma sai an faɗi. To shi yasa an ka faɗi. Tamani. To wa kazalika tamka karawahu Ammaru maula Bani Hashim, Ammaru maula na Bani Hashim, da Dalq ibn Habibin an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, shi ma ya rawaita wannan hadisi na ana barin sallah kwanukan haila ita mai jinin istihala. Wa kazalika rawahu Ma'aqilu al-Khathami, shi ma ya rawaice shi an Ali, daga Aliyu, shi ma ana mace mai istihala tana barin sallah kwanukan hailarta. Wa kazalika rawahu Sha'bi an Qamirin imra'ati Masruqin an Aishata. Hakanan dai ga shi ma Sha'abi ya rawaice shi daga Kamiru waccan wadda mun ka ambata dazu. To qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce wa huwa qaulul Hasan, wannan magana ita ce magana Hasan al-Basri wa Sa'id ibn al-Musayyib da Sa'id ibn al-Musayyib wa Da'in da Ata ibn Abi Rabah wa Makhulin da Makhulu ash-Shami. Na'am. Wa Ibrahim an-Nakhai da Ibrahim an-Nakhai wa Salim da Salim Abdullah Ibn Umar al-Khattabi. To duk dai wannan akan haka suke. Wal Qasim da Qasim. Na'am. Yace annal mustahadata ce anna ko inna yawa innal mustahadata lalle ya sami na anna innal mustahadata haqiqa mai jinin istihala tad'u salata tana barin sallah ayyama aqra'iha kwanukan al'adarta. To duk wannan kaga dai wannan magana ta tabbata kenan. To kala Abu Dawud ya ce amma hayyu waccan magana tana nan, lam yasma Qatadatu min Urwata shay'an. Qatadatu hayya waccan magana ta dazu tana nan.
Qatada tuho bai ji komi daga Urwatu ba, don haka duk waɗancan hadisi, wannan hadisi mun kadi na a waccan magana ta baya ta dai har yanzu ta dawo. Masha Allah. Alhamdulillah. Eh? Lokaci yayi. Masha Allah. An kai ai. To. Kamar an kai ku? Eh?
Nan dai gudana.
Lalle ko ni ne ya ƙare ni. Ni na na. Karanta mana shi.
Sai ce haddasana Humaydu.
Eh.
Haddasana Ahmad.
Eh. Eh.
قال أبو داود وهو
A mun yi shi, huwa qaulul Hasan wa Sa'id ibn Musayyib wa Ada'in wa Makhulin. Oh, to lalle kam a ƙari na yayi. To alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. أمانا من الأهوال يا خير راحم، بذل سؤالي وطبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصل على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم خد شدا.
Sai kuma kitabu usul wilayati.
Na'am.
Har yau muna cikin fasulun fi asli suluki wa tarbiyati wal mashiyakhati. Za mu tashi wa qala sahabatu radiyallahu anhum yantafi'una bi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna cikin babi mai magana akan asalin suluki da kuma tarbiyya da shehunta. Muka ce Mallam Ibn al-Arif ya ce radiyallahu anhu, ya za a yi wanda bai garwayo da wanda ya samu riba ba ya samu riba? A'a, za a yi in baka zamna gaban bawan Allah wanda ya samu kusanta Ubangiji, wato haske na ma'arifa da haske na kusancin Ubangiji ya bayyana gare shi ko ya kumsa ciki ne, ka shaƙi numfashi ne, a za a yi ka samu riba? To shi na Shehu Usman radiyallahu anhu ya ce wa kanat sahabatu, sahabbai sun kasance radiyallahu anhum yantafi'una bi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam, suna unhwana da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ganin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mujarradin ganin shi ka tarbiyyar zukatansu, shi ka wanke musu komai na abubuwan da ba masu kyau da cikin zukatansu. Haka ba su da buƙata da a ce wato sai an ɗora su akan wani tsari na tarbiyya, an ba su wasu azkaru na su yi kaza, su yi kaza, a ƙara musu kaza, a canza musu kaza, a sa su halwa, a yi musu kaza, a yi mi, a yi mi, a hana musu yin kaza. Duk ba su da buƙata da wannan. Kawai mujarradin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi, ya ishe su. Shi na muke nanatawa, Sayyiduna Anas radiyallahu anhu ya ce ma na fadna turaba an aidina min dafnihi sallallahu alaihi wasallama hatta wajadana naqasa fi qulubina. Yace ba mu kakkaɓe hannuwanmu daga turbuɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wafati, har sai da muka lalabe zukatanmu, muka ji lalle mun samu tawaya, mun samu raguwa da cikin zukatanmu. Saboda mi? Saboda inda muke ɗiban madadi muna kallo ne, muna samun madadi, to wannan abin yanzu ya kace na zahiri. Don haka yanzu sai kowa shi ta kai ne kenan. Na'am. To sun kasance yantafi'una, suna unhwana bi ru'yatihi, da gani ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wa kanat as-suhbatu indahum li ta'allumi al-adabi. Don haka su Abutaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance gunsu li ta'allumil adabi, domin neman sanin adabu, ladubba. Kuma a adabu ɗin nan wani lokaci suna tahowa da ta wahayi, kamar la tarfa'u aswatakum, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar daga yau kada wanda ya ƙara faɗin ra'ayi ne gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kana ganin ayi kaza ko ayi kaza, ku saurari shugaba sallallahu alaihi wasallam. Daga yau la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada wanda ya sake daga sauti ne gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kada a zamna ana yaya gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam ko ana hira gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna daga sauti. To kaga waɗannan adabu na daga halar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zaune gaban Annabi, in wani ya wata magana ya ce ka bar cewa hakan, ko gara ka ce kaza, ko gara ka yi kaza, haka Annabi kai sallallahu alaihi wasallam yana tattaro su. To wannan shine suhubar tasu, ta'allumul adabi, suna karatun ladabi ga halar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa akhazil ilmi, da kuma karɓar ilimi na shari'a. Amma wancan abin da shi gyaran zuciya da wankin zuciya a kusanci Ubangiji, to wannan mujarradin zaman da kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishe su, shikenan, sallallahu alaihi wasallama. To wayi wali ahaduhum shaykhahu muwalata man yara fadlahu alaihi. Ahaduhum, ɗayansu daga cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su, mutaqaddimuna, shina jibinta mallami ne, muwalata irin jibinta man yara fadlahu alaihi, wanda ke ganin hihiko ne a kai ne, hihiko ne a kai ne. Haka suke ganin junansu, wannan yahi ni, wannan yahi ni, wannan yahi ni. Wata rana wani ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yaka ce mai, shina sarkin musulmi, yaka ce mai, wai kai yanzu akwai wanda ya hika? Sai ce mai, hal ra'aita Ababakar, shin ko ka taba ganin Sayyidina Abubakar? Sai ce la. Sai ce la qada'tu unqaka, kalle rana hille ma kai. Ai ni ba kowa nake ba, in ana magana wa Sayyidina Abubakar da ire-ire ne, to ni ba kowa nake ba. Kaga yana ganin hihiko Sayyidina Abubakar da wasu sauran sahabbai akai ne, radiyallahu anhu. To haka nan su ganin junansu, haka su kallon junansu. Don haka ashe duk lokacin da shehinka baka ganin hihiko ne a kanka, to lalle baka samu albarkati. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi na mi na suhuba. Duk wanda ka ganin bai hika ba, kana ganin ko ka hishi saboda ka hishi wani abu, ko kana ganin bai kai gare ka ba, ko bai hika ba, ko kankan kan kuki, ai tare mun ka tashi, ai tare mun ka yi karatu, ai bayan mu ma shiki, ko da ya fara karatu muna karatu, ko da kaza ko da kaza. To da kana ganin haka nan ga shehin ka dut ko wani mai albarka, to ba ka samu albarka ce. Dole sai ka jiɗo ka ga lalle bawan Allah nan yana da wata fadala, wani abu wanda Allah ya keɓance shi da shi wanda kai bai baka ba. To da ka saki, to kai ko sai Allah ya sako maka, sai ka samu wannan madadin na daga gare shi na albarkar da Allah ya bashi. Wa yashkuru ihsanahu ilaihi, kuma suna jibintar junansu irin jibintar wanda ke gode ma kyautatawa ta zuwa gare shi. Duk wanda suna kallon junansu akan junansu na wa junansu wata baiwa ko wani alkhairi wanda suka samu na albarka da gare su, wanda ya waje ba su gode mai akan wannan alkhairin da albarka da suka samu ta gehe ne. Na'am, min gaira za'idan ala zalika, babu wani ƙari. To su haka suke magabata. Ihin ba batun wai a amshi auradu ko azkaru ko wasu abubuwa ba. Kawai wannan hihikon kana kallon wani ya hika, sannan zamanka tare da shi ka samu alkhairi, ka samu albarka wadda ya waje baka gode mishi ka saka mai akanta. To wannan shi kenan ya isa. To haka suke su, min gaira za'idan ala zalika, babu batun a baka salloli ko a baka azkaru ko a saka halwa ko mi ko mi, duk babu wannan. Saboda su sun wuce wannan layi, sun wuce wannan layi. Su karatun adabu a gabansu, da kuma suna kallon junansu, kowa na ganin shi ba kowa na ba, wane yahi, wane yahi ne, yan ga buƙata ta wane yahi ne buƙata, yan ga ɗaukaka ta wane yahi ne buƙata, yan ga kusancin Ubangiji wane yahi ne kusancin Ubangiji.
Lokacin da waɗanda ba ma'abuta yalwar dukiya daga cikin sahabbai ba suka ga duk gwaggoriyon da aka yi, inda an tafi gaban da attajirai da masu shugabanci da talakawa, abin da annabi kowa na nan. To shi na sai suka ce, ya Rasulullahi, zahabu ahlud dusuri bil ujuri, ma'abuta ladaddaki, ma'abuta yawan dukiya sun tafi da ladaddaki, ya Rasulullahi, sun kwashe lada, suna sallah wadda muka yi, suna azumi wadda suka yi, sannan kuma in wani aiki na alheri ya tashi, wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, su muku su ɗauko dukiya su ba su wanda mu kun ba mu iya haka nan, ya Rasulullahi. Sannan duk abubuwan ga da muka yi tare muka yi da su, in jihadin ga ya tashi su ba da kuɗi, su ba da kayan aiki, sannan a ta yi jihadin ga tare da su, mu jiran muka yi a kawo. To ya ce ku tayi ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sahabban gana nan ko da sun ka ji labari, sai masu kuɗi su ma sun haka mai, sai sun ka ce, wallahi ya Rasulullahi, halakanan nan da ka ba mu su ma sun jiya, suna nan muna yi tare. Sai ce, to wallahi zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ashe kaga suna ganin ba su hi waɗancan ba. Eh, kai kana ganin kanka mai ibada, wannan kana gani ne mai hali ko mai dukiya, kila ijtihadin da yake baka mayi ne, ibadar da yake baka mayin ta kila kai to ta a'a zaka cewa ka yi shi. To su sahabbai dama ba su ganin sun hi kowa, sun kaga lalle bayan Allah ga in ba annabi wuce mu za su, sun wuce mu ma, sai kishi ya kama su, masu kuɗi sun yi mu, sun tsere mu ne ya Rasulullahi. To haka nan suke su sahabbai. Na'am. To wa asluhum fi zalika qawluhu ta'ala, abin da asalin su ga wannan cewa Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi sabila man anaba ilayya, ya Rasulullahi, ka bi hanyar, wattabi, ka bi sabila, hanyar man anaba, waɗanda suka koma zuwa gare ni ta hanyar tauhidi da cikakken imani na kaɗai ta Allah, suka koma zuwa gare ni, sun ayya zuwa gare ni take ni kaɗai, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. To wannan wattabi sabila man anaba ilayya, to wannan shine asalin su akan wannan. Kamar ina aka samu wannan dalili na kai riko da shehi wanda zai ja ka zuwa ga Allah, shine ya ce to wannan aya, wattabi sabila man anaba ilayya. Har shine Ibnu Ada'in ya ce ittabi sabila man tara alaihi anwar khidmati, ya ce ka bi tafarkin wanda kake ganin haske kan hidima ta gare shi. Duk wanda ka gana akwai alamomi na haske na hidima cikin halar Ubangiji sun bayyana gare shi, to ka bi shi, ka yi koyi da shi ta hanyar kyawun zuciya ta da hasken zuciya ta da kyawawan akhlaqi ne da tsarewa ta gwargwado ga abin da ya shahi ibada da kuma nisanta hane-hanen Ubangiji. To har wani haske na alama na haske na hidima cikin halar Ubangiji sun ka fara bayyana gare, to ka bi shi, ka yi koyi da shi, ka bi shi. To wannan dama nan na aka dargat, don shi ko shedan bai bari, ihin bai bari, sai shi ta kawo ma abubuwa. Shi yasa an ka ce wa in jahadaka Allah an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, to fala tudihima wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. Ai duk magana guda ce. Shi shedan koyo shi abin da ya kaso a ji daɗi, a hole, a yi sharholiya, kuma ka a wahala wurin ibada, don baya so da shi da nafsu dama layan su guda. To tunda baya so, ashe ko bai yadda ka bi duk wani wanda anna Allah. To da an ga ka fara zuwa wurin wani bawan Allah, kana lazimta ta, kana son kai riko da shi ko kai koyi da shi, to sai a ce kai na ga da ka fara kai da kawo wallahi ka kawo kanka da gare shi, sai a raba ka da shi. To shi dan na dama bai kuma haka suke. Sai haka da ka fara rabo wani bawan Allah, ana ƙoƙarin a raba ka da shi, ana nuna ma haka ma kanka mutumin nan ba daidai shi ke ba. Saboda me? Saboda shi dan dama bai bari, bai bari, bai bari.
Bai bari dama kuma hanya shi yasa ai wannan siyakin nan magana ai duk haka shike. Ka an ka ce to in uwayenka sun ka nuna ma ka yi shirka, to kada ka bi su nan kan ka kai musu da'a. To shi na haka in kana biyar wani bawan Allah salihi wali wanda an ka yadda da salaha te, kaga wani yato yana ƙoƙarin ya raba ka da shi, to kakka mai da'a, ka ƙyale shi, ka bi bawan Allah nan don ka samu babban rabo. Saboda mi? Saboda gyaran zuciya da kange ta daga miyagun ayyuka, da hore ta akan kyawawan ayyuka, da kuma wanke ta da ayyuka na da'a Allah, ai farlu ainina, eh, farlu ainina. Don haka duk wanda ka hana ka farlu aininka, ai sai inda ƙarhinka ya ƙare, ba a ce ka yi mishi da'a ba. Don wani na lokaci ya yi, lokaci ya yi ku. To alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.